Alhamdulillahi, yau kwana 63 da wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu FCNA. Mutanen Sokoto da ƙauyuka da birane suna alfahari da wannan zaɓin da mai daraja Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi musu domin ya tsaya ya jagorance su. Ba sai an bayyana gefen lafiya, gefen ilimi, gefen tsaftace muhalli, gefen ba da ruwan sha, babu in gefen tsaro, babu inda bai taɓo ba, kuma ya taka rawar gani na a zo a gani domin cika ƙudurkan da alƙawurkan da ya ɗauka ma al'umma cikin halin da ya sami jihar Sokoto na karewar tattalin arziki. Amma Allah ya ba shi iko kuma ya gabatar da duka waɗannan ayyuka. Alhamdulillah, muna alfahari da wannan gwamnati.
Yanzu kam ta tabbata Ahmadu ka zama raunin zaki. Masu iya magana sun ce mai uban ƙwarai ya huta. Hakika gwamna ka kai gwamna. Yau Litinin gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya cika kwanaki 63 yana jan zarensa a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Ubangiji ya ba mu damar sake fitowa cikin shirin ga mai taken Farawa da Iyawa kashi na 8, kamar yadda muka yi muku alkawari, domin kawo muku wasu daga cikin ayyuka da hidimomin da gwamna ya yi. Shirin da Labaran Lumu ɗin ɗaya ke shiryawa tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Godiya zuwa ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, bisa haɗin kan da yake bamu, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto. Bisa ƙoƙarin da yake yi na ganin Sokoto ta shiga sahun biranen duniya masu tsafta, gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya fita da kanshi wajen duba yadda aikin kwashe share ke tafiya, inda gwamnan ya dira wurin zuba shara a Shehu Kangiwa Square a nan Sokoto. A lokacin gwamna ya ce bai ji daɗin ganin yadda mutane suka mai da wuraren zuba shara ba wurin kasuwancinsu, abinda ya ce cikas ne ga sha'anin tara shara da kuma kwashe ta.
Sannan inda aka fito, in ma za a yi baƙo a jihar Sokoto, za a zauna a shirya da jadawali cewa ga hanyar da ya kamata a bi, ga inda ya kamata kada a bi, kada a isko cewa akwai shara a cikin jihar Sokoto. Da Ubangiji, ba da daɗewa ba jihar Sokoto za mu shiga sahun jihohi waɗanda za su goga da sauran jihohin da an Najeriya wurin tsafta a jihohinsu.
Duk dai a cikin makon, shi kuma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, ya karɓi bakoncin manyan ma'aikatan lafiya, inda aka yi batu filla-filla game da rarraba kwalaben allurar rigakafin malaria ga ko'ina a cikin jiha. Ga alama tafiya ta fara kama hanya a jihar Sokoto bayan da a maraicin ranar Alhamis gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya tura majalisar dokoki sunayen mutane 16 da yake son su shigo gwamnatin shi a matsayin kwamishinoni. Kwamishinonin su ne kamar haka: Honorable Muhammad Tukur Alkali, Honorable Bala Kokani, Aminu Abdullahi Iyan Sokoto, Muhammad Jabi Shagari, Honorable Nasiru Aliyu Dan Tsoho, Ya'u Muhammad Ɗanɗa, Yusuf Muhammad Maccido, Jamilu Umaru Gosta, sai Honorable Bashar Umar da Dr. Jabir Sani Mai Hula da Alhaji Balarabe Musa Kadaɗi da Honorable Isa Muhammad Tambagarka da Honorable Aliyu Abubakar Tureta da Hajiya Hadiza Ahmed Shagari da Hajiya Asabe Balarabe da kuma Bello Muhammad Wamakko.
Shawara ga sabbin kwamishinan ku da an ka zaɓa. To kusan da cewa ƙwace amana ba za mu bari ba. Amadu Alu sarki yamma ba wargi shi kai ba. Za mu bi diddigin haƙin talaka a cikin shirin Farawa da
Haka shirin Farawa da Iyawa ya keɓe da kakakin majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Tukur Bala Bodinga, domin ya karanta muna yadda yake kallon tafiyar mulkin Amadu.
Malam Labaran, ka san cewa ita gwamnati ta kasu kashi uku: akwai gefen zartaswa, akwai gefen shari'a, akwai kuma gefen masu doka wanda ya mu ne da wannan nauyi ɗin. Ɗaya daga cikin nauyukanmu shine mu tabbatar da cewa mun yi doka, mun gabatar da kasafin kuɗi, sa'annan mun bi bisa ga ayyukan da aka yi ma al'umma alkawali a yi musu, shi a oversight. Ina tabbatar maka cewa wannan majalisa a shirye take ta ba da goyon baya 100% domin ganin romon demokradiyya. Muna da tabbaci ko haufi bamu da cewa wannan kasafin kuɗi da mai girma gwamna zai kawo wannan shekara ɗin, to zai bambanta da na shekarun inda aka biyo. Talakawa za su ga aiki da cikawa, talakawa za su ga alƙawulan da aka yi musu na wannan ajanda ɗin guda tara, to ƙudurruka guda tara za su shiga ciki. Mu a shirye muke a majalisance mu ba mai girma gwamna goyon baya domin ganin ya cika waɗannan ƙudurora nashi. Kuma ina ba ku tabbacin cewa al'umma ba za su yi da na sanin zaɓen wannan bawan Allah ba.
To bayan da 'yan APC suka ɓarke da murnar samun sabbin kwamishinoni, sai kuma jim kaɗan kakakin gwamnan jihar Sokoto, Abubakar Bawa, ya fito yana shaida ma duniya cewa gwamnan ya kuma amince da mutum 25 a matsayin masu bashi shawara. Abubakarin ya saki sunayensu kamar haka: Sanusi Tukur Faru, Nasiru Ladan, Bello Yarima Tambuwal, Ibrahim Muhammad Gidado PA, Nasiru Garba Kalambaina, Abubakar Umar Dantama, Abubakar Babba, Musa Bacaka, Aminu Liman Bodinga, Faruku Ahmadu Rimawa, Harande Mahe, More Yawa Shagari, Usman Arzika Fakko, Bello Garba Manaja, Bello Garba Keɓe, Buhari Bello Sahabi na Malam, Mustapha Kofar Marke da Alhaji Umaru Aliyu Raba, Uban Doma Raba, Ibrahim Ismaila Kalmalo, Tukur Toro, Abdurrahman Hassan, Yahaya Sani, Barista Sa'adatu Yanusa Muhammad, Hajiya Maryam Suleiman Dimas da kuma Abdullahi Muhammad Lailaba. To kafin mu dasa aya, bari shirin Farawa da Iyawa ya taya gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Ali Sokoto PhD FCNA, da uban tafiyar His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da ilahirin Sakkwatawa murnar samun mukamin minista a Najeriya ga ɗansu, wani gogaggen lauya, wato Barista Bello Muhammad Goronyo. Muna gab da fara editin shirin nan, wato haɗa shi, sai ga wani labari da gauninsa daga gidan gwamnati mai cewa an naɗa kantomomin ƙanan hukumin wannan jiha in banda Dange Shuni da Isa. Kantomomin su ne kamar haka: Bodinga, Umar Babuga Oro; Gada, Abubakar Altini Kyaɗawa; Gudu, Umar Mai Kano Balle; Illela, Sahabi Isa Wakili; Kyaɓe, Sanusi Abubakar Kyaɓe; Kware, Aminu Muhammad Kware; Tambuwal, Bello Salihu Tambuwal; Tangaza, Isa Salihu Bashar; Tureta, Umaru Amadu Ɗan Agaye; Sabon Birni, Garba Umaru Kaba; Shagari, Aliyu Atiku Horo; Wurno, Bello Hali Wurno; Wamakku, Bello Buba Ƙaura; Yabo, Sani Shehu Tarno Yabo; Binji, Honorable Ɗan Habbi Tudun Kose; Gwaranyo, Kabiru Shehu; Sokoto South, Honorable Ibrahim Muhammad Ɗanyaro; Sokoto North, Alhaji Murtala Umaru Kwabo; Silame, Kasimu Abubakar; Raba, Salisu Lawali Gandi; sai kuma Gwadabawa, Muntari Bello Abdurrahman.
Shawara ga duk wani kantoma kan hakin talaka. To ka mai da himma kan aikin ka, shine martabarka. Don da ka ci amanar al'umma, gwamna bai barinka. Yan kayi da kyau, gwamna zai gani ta wanga shirin Farawa da Iya.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilimantarwa, Farawa da Iya.
Sai kuma wani sati idan wanda ya halicce mu ya kai mu. A madadin wanda ya shirya shirin nan mai taken Farawa da Iyawa, Labaran Lumu Ɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Mobi Sokoto. Godiya zuwa ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, bisa haɗin kan da yake bamu, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.